Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za a ji cewa shugaban hukumar lafiya ta WHO ya ce matsalolin jin kan da yaƙin Sudan ya haifar baya samun kulawar duniya kamar yadda ya kamata, kuma bambancin fata na iya kasancewa dalili. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya jinjina wa jami'an tsaron da suka kare shi bayan an yi ƙoƙarin hallaka shi a gidansa na Florida. Hedikwatan tsaron Najeriya ta nesanta Brigadier Janar MS Adamu da ake ta yawo da hotunansa a shafukan sada zumunta daga wani zargin cin zarafi da ya ja hankali a ƙarshen mako kan wani sojan ruwa, Seaman Abbas.
Sakamakon wannan maganganu da ta yi da sunayen manyan sojoji da ta kira, shi wanda ake yada hotunan shi, Brigadier General MS Adamu, bai da nasaba, bai da alaka da wannan kes ɗin, ba hoton shi ba ne kuma ba shi ba ne.
Ƙasashen Burkina Faso, Mali da Nijar da suka balle daga ECOWAS tare da kafa tasu ƙungiyar sun sanar da wani sabon fasfo da ƙasashen uku za su riƙa amfani da shi.
Zirga-zirga tsakanin ƙasashen uku wannan ba matsala. Kuma zirga-zirga tsakanin ƙasashen AES Sahel da ƙasashen ECOWAS watakila a ɗan farko za a samun matsala.
Muna kuma tafi da tattaunawa da wani dattijo mai tattara waƙoƙi da sauran rubuce-rubucen Sheikh Usman Danfodiyo. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaban hukumar lafiya ta WHO ya ce matsalolin jin kan da yaƙin Sudan ya haifar baya samun kulawar duniya kamar yadda ya kamata, kuma bambancin fata na iya kasancewa dalili. Tedros Adhanom Ghebreyesus, wanda ya kai ziyara Sudan, ya faɗa BBC cewa ko'ina ana cikin yunwa a Sudan, sannan mutane miliyan 12 sun rasa matsugunansu.
So that's what I worry now. Is it really a race issue?
Ya ce, "Na damu matuƙa, ina tunanin to wai shin matsalar ta wariyar launin fata ce?" Ya kuma ce ya kamata Sudan ta kasance inda duniya baki ɗaya ta karkata. Amma wani abin mamaki, dukkanin gwamnatocin ƙasashen sun kawar da kansu daga mummunan yanayin da ake ciki. Haka su ma masu ba da agaji da kuma kafofin yaɗa labarai. Dr. Tedros ya ce waɗannan su ne dalilan da ya sa ya ce ana nuna wa ƙasar wariyar launin fata. A karon farko tun bayan ƙoƙarin hallaka shi a gidansa da ke Florida, tsohon shugaban Amurka da kuma ke takara a zaɓen ƙasar da ke tafe, Donald Trump ya fito ya yi wa al'umma bayani. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, Mr. Trump ya ce kawai jiyo ƙarar harbi ya yi.
He praised the agents for doing an excellent job. He also talked about a phone call.
Wakilin BBC ya ce ya kuma yaba wa tawagar masu bashi kariya da kuma jinjinawa shugaba Biden da ya kira shi a waya domin jajanta masa. Masu bincike sun ce mutumin da ake zargi ya laɓe a cikin jeji na tsawon sa'o'i 12 yana jiran Mr. Trump ya fito buga ƙwallon golf. Muƙaddashin shugaban hukumar tsaro ta farin kaya Ronald Rowe ya ce gano mutumin cikin hanzari na nuna cewa mutumin bai samu damar da ta dace ba akan tsohon shugaban. Attajirin ɗan kasuwa wanda ya samar da kamfanin Microsoft, Bill Gates, ya buƙaci a gaggauta kare kuɗaɗe ko ƙara kuɗaɗen da ake fitarwa a fannin lafiya domin shawo kan matsalar rashin abinci mai gina jiki tsakanin yara. Wani rahoto da gidauniyar Bill and Melinda Gates ta fitar ya gargaɗi cewa akwai ƙarin yara miliyan 40 da za su fuskanci yunwa nan da shekaru masu zuwa saboda matsalolin sauyin yanayi. Mr. Gates ya faɗa wa BBC cewa ƙasashen Afirka na buƙatar taimako wajen ƙarawa da inganta samar da abinci mai gina jiki domin shawo kan matsalar. Ya kuma ce akwai buƙatar tallafin da ake samu daga ƙasashe masu arziki ya koma yadda yake a baya kafin annobar corona. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kamfanin Meta ya ce zai toshe kafofin yaɗa labaran ƙasar Rasha daga shafukansa na sada zumunta saboda suna amfani da su wajen yaɗa farfagandansu. Kamfanin da ya mallaki shafin Facebook ya ce zai faɗaɗa takunkumin da ya sanya kafofin yaɗa labarai na Rasha da suka haɗa da tashar RT da Rossiya Segodnya. Nan da 'yan kwanaki kaɗan haramcin zai soma aiki. Meta ya ce a baya an samu su da irin waɗannan da'a kuma har yanzu ba su sauya ba. Tashar RT ta yi Allah wadai da matakin, tana mai cewa tauye 'yancin aikin jarida ne. A A yau ake sa ran soma zaman shari'a da aka shigar gaban kotun koli a India da ke kalubalantar matakin amfani da buldoza wajen rushe gidajen mutane da ake zargi da aikata laifi. Haƙƙi da jam'iyyun adawa sun zargi wasu gwamnatocin jihohi da amfani da waɗannan ko da amfani da wannan dama wajen rusa gidajen musulmai. Sun ce galibi ana amfani da wannan salo ne a jihohin da jam'iyyar BJP ta mabiya Hindu ke mulki.
The BJP has denied these allegations and
Wakilin BBC ya ce gwamnatin BJP ta musanta waɗannan zarge-zarge, inda take sake jaddada cewa gine-ginen da aka yi su ba bisa ƙa'ida ba ne kaɗai ake rushewa. Kotun koli na duba yiwuwar fitar da tsare-tsaren mutunta dokokin ƙasar. To labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotanni ne daga Sudan kamar yadda watakil aka ji cikin labaran duniya. Shugaban hukumar lafiya ta WHO ya ce halin da kuma buƙatar agaji da yaƙin Sudan ya janyo baya samun kulawar da ta kamata daga ƙasashen duniya. Tedros Adhanom Ghebreyesus, wanda ya ziyarci Sudan ɗin, ya shaida BBC cewa ana fama da matsananciyar yunwa a kusan ko'ina a ƙasar, sannan kuma mutane miliyan 12 sun rasa mahallansu. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Aisha Sharif Baffa.
Shugaban hukumar lafiyar ya ce ya kamata a ce ƙasashen duniya sun mayar da hankali a kan Sudan. To amma gwamnatocin ƙasashe da ƙungiyoyin agaji da kuma kafafen yada labarai sun yi biris da irin barnar da aka tafka a ƙasar.
It's really tragic and the attention
Ya ce abin akwai tashin hankali, kuma kulawar da ya kamata ƙasashen duniya su bata ta yi kaɗan. Ba a samun kulawar da ta dace kwata-kwata. Na ga hakan da idanuna, sannan zan ci gaba da faɗin hakan. Ina ga ya dace ƙasashen duniya su mayar da hankali wajen taimakawa Sudan bisa la'akari da irin halin da ƙasar ke ciki da kuma yadda al'ummar ta suka koma. Dr. Tedros ya ce yana da kyau a samu hanyoyi na taimakawa ƙasar, domin ya je wurare da dama ya ga yadda abubuwa ke tafiya. Ya ce alal misali, ya je kan iyakar Adre, a nan ya ga an aika da kayan agaji zuwa Darfur, sannan ya ziyarci sansanin 'yan gudun hijira da dama, inda ya ci karo da iyaye matan da suka shaida masa cewa sai da suka yi tafiyar kafa ta tsawon kwanaki 18 tare da 'ya'yansu. Sannan kuma a yawancin sansanin da ya ziyarta, ya ce ya ga kaso 94 cikin 100 na mutanen da ke zaune a wajen mata da yara ne. Ya ce ina batun jin kai a nan, akwai tallafin da ake ba su a wajen, to amma ya yi kaɗan. A don haka ya ce ya kamata ƙasashen duniya da ƙungiyoyin agaji su ƙara zage damtse wajen kai ɗaukin da ya dace Sudan don ceto ƙasar da ma al'ummarta daga halin da suke ciki a yanzu.
A gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, Majalisar Wakilan ƙasar ce ta lashe takobin gudanar da cikakken bincike game da tsare sojan ruwan nan mai suna Abbas Haruna da ake cewa Seaman Abbas, da ake zargin an tsare shi ba bisa ka'ida ba har na tsawon shekaru 6, da ake zargin wani na sama da shi ne mai suna Brigadier Janar MS Adamu ne ba da umarnin tsare shi, wanda hakan ya kai shi ga samun taɓin hankali. Majalisar ta bayyana cewa duk wanda aka samu da hannu a wannan lamari zai fuskanci hukunci. Sai dai daga baya hedikwatar tsaron Najeriya ta nisanta Brigadier Janar MS Adamu daga wannan zargi, inda ta ce hotunan da ake ci gaba da yadawa a shafukan sada zumunta kuskure ne, domin bincike ne zai tabbatar da gaskiyar lamarin. Ga dai rahoton Zubairu Ahmad.
Kwamitin da ke lura da lamurin da suka shafi sojojin ruwa na Majalisar Wakilan Najeriya ƙarƙashin ɗan Majalisar Wakilan Tarayya Honorable Yusuf Gagdi ya fitar da bayani a rubuce yana sanar da matakin majalisar na shirin gudanar da bincike domin tabbatar da gaskiya game da zargin cin zarafi da kuma azabtar da wani sojan ruwa mai suna Abbas Haruna, bayan da matarsa ta bayyana cewa an ɗaure shi tsawon shekaru 6 cikin mummunan yanayi, abin da ya kai shi ga samun taɓin hankali. A cikin wani bidiyo cikin shirin gidan talabijin na Brekete Family, matar sojan ruwan ta bayyana cewa an gana mijinta hukumar da ta wuce misali a dalilin samun saɓani tsakanin sa da babban hafsan soja, inda tun lokacin aka kama shi aka tsare tsawon shekaru 6. To sai dai shalkwatar tsaron sojan Najeriya ta ce ta ga bidiyon kuma bata yi shiru ba kan batun. Mai magana da yawun hedikwatar tsaron, Brigadier Jiran Tukur Gusau, ya bayyana cewa ana kan gudanar da bincike kuma rundunar tsaron Najeriya a shirye take ta samar da adalci da daidaito bisa dokokin ƙasa.
Shekaran jiya da yamma muka fara ganin wannan clip ɗin daga social media. Ta je wani gidan rediyo ta yi wasu bayanai. Bisa ga wannan muna ganin wannan shi shugaban rundunar tsaro na Najeriya, Janar Christopher Musa, ya ba da umarni nan take a fara bincike a gano menene ya faru.
Ya aka yi waɗannan abubuwan da ta faɗa, shin suna da nasaba da gaskiya ko dai ta je ta faɗi wani ra'ayi ne wanda ba haka ba ne? So a halin yanzu dai an fara bincike, kuma muna sanar da 'yan Najeriya cewa idan aka ƙara wannan binciken za mu gaya musu ainihin abin da ya faru.
Haka ma Brigadier Janar Tukur Gusau ya ce wasu hotunan da ake yawo da su a shafukan sada zumunta da sunan waɗanda ake zargi da aikata laifin ba kuma ba ne face riga malam masallaci.
Sakamakon wannan maganganu da ta yi da sunayen manyan sojoji da ta kira, an fara yaɗa hotunan wasu ana cewa su ne waɗanda sojan na ya sa matsala da su, kuma a halin gaskiya ba haka ba ne. Shi wanda ake yaɗa hotunan shi, Brigadier General MS Adamu, bai da nasaba, bai da alaka da wannan kes ɗin, ba hoton shi ba ne kuma ba shi ba ne.
An sha dai samun labarai masu daga hankali na musayar yawu da ta rikide ya zuwa tashin hankali tsakanin hafsoshin sojoji da ƙananan soja a Najeriya. A watannin baya ma an samu matsala tsakanin soja da wani ɗan kasuwa a rukunin shaguna da Banex da ke Abuja. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, yayin da ake ta turka-turka tsakanin matatar mai ta Dangote da kamfanin mai na NNPCL game da ainihin farashin man fetur, masana na ganin da alama ba a shirya kawo talaka sauƙi ba. Za mu ji cikakken rahoton a cikin shirinmu na hantsi. A nan kuma ƙungiyar Alliance des Etats du Sahel, wato AES Sahel, da ta ƙunshi ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Nijar, ta sanar da samar da sabon fasfo ga ƙasashen uku. Sabon fasfon na ƙasashen ukun da zai fito ba shi da wata alama da ke alakanta shi da ƙasashen mambobin ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen mambobin ƙungiyar ta ECOWAS ke tunanin yadda za su maido da ƙasashen uku a cikin wannan ƙungiya. A game da haka ne Abdu Halilu ya tattauna da Dr. Musa Abdullahi, wanda masanin diplomasiya ne da siyasar duniya, inda ya fara da yi masa bayani game da yadda yake kallon lamarin.
Wannan ƙasashe uku za su yi nasu passport. To kasan kowa ya ce passport, ya ce kenan takarda wadda take baka yancin ka je daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Zirga-zirga tsakanin ƙasashen uku na AES Sahel wannan ba matsala. Kuma zirga-zirga tsakanin ƙasashen AES Sahel da ƙasashen ECOWAS watakila a ɗan farko za a samun matsala. Amma ga gani ba ta kamata ba a samu matsala, domin ko da yake kowace ƙasa tsakanin ita da makwabciyarta suna da wata yarjejeniya abin da ya shahi tahiya. Kuma yana watakila waɗanga masu shiga tsakani biyu da aka sa, musamman president na Togo da na Senegal, su samu sasanta da ƙasashen Sahel, yana yiwa shugabannin na ƙasashen biyu da na AES Sahel ɗin za a samu a cikin matsala, domin watakila a samu wata yarjejeniya da yake da yanki guda suke na Afirka ta Yamma, musamman a samu wani gyara yadda za a yi ƙasashen AES Sahel ma su zirga-zirga zuwa ƙasashen ECOWAS. 'Yan ƙasashen ECOWAS su ma da passport ɗin nasu suna iya su zirga-zirga a cikin ƙasashen na AES Sahel.
Shi wannan mataki wasu 'yan ƙasar na mishi kallon wata sabuwar matsala da za ta sake bullowa.
Kamata ba a ba da kai saman matsala, amma ya kamata a samu hanyar hita. Hanyar ta huta ita ce a yi yarjejeniya tsakanin ƙasashen ECOWAS ɗin da ƙasashen AES Sahel. Ƙasashen kuma wanda suke cikin AES suna kaga in ka samu kawai UEMOA, kawai in ka samu abin da ake cewa Conseil de l'Entente, ka samu kogin Chadi. To kaga ai kungiyoyi ne da yawa wanda ƙasashen waɗannan AES Sahel kuma suna cikin ECOWAS su, amma suna raba iyakoki, kuma duka suna cikin wannan ƙungiyar. Ba su haka ta haru ba, amma da yake ta haka din ya haru, ya kamata yanzu a samu ita ce yarjejeniya.
Me zai iya kasancewa matsala da sabon fasgo wajen zirga-zirga a cikin
Can ƙasashe na duniya ai ba ta kamata ba a ce an samu matsala, domin waɗancan ƙasashe na AES Sahel ai dama kowane ƙasai tana da yarjejeniyar tata da wata ƙasa ta waje.
Idan wannan fasgo ya fito, me ke makoma tsohon fasgo mai tambarin ECOWAS ga 'yan wa'annan ƙasashe uku?
Ina fatan za a samu basira wadda watakila 'yan ƙasashen na AES Sahel wanda suke waje, wanda ba suna cikin ƙasa ba, da wannan ƙasashen uku na AES Sahel, a bari kowane ɗan Fasfot ɗin nashi ya ƙare. Wani wanda ya fasfot kawai a ce wata guda da ya wuce yanzu ya ce kuma ya wani fasfot, ai kaga kuma in baya da hali ai kaga an samu wata matsala. Ya kamata cikin rabuwar a samu mahita tsakanin Nijar da Najeriya, Nijar da Benin, 'yan kowace ƙasa suna kowace ƙasa kenan. Ya kamata a samu hanya wadda al'umma ba za su sha wuya ba.
Dr. Musa Abdullahi ke na masanin diplomasiya da siyasar duniya. Kuna iya karanta wasu labaran namu a shafinmu na bbchausa.com. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar. 6 saura kwata kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji shugaban hukumar lafiya ta WHO ya ce matsalolin jin kan da yaƙin Sudan ya haifar baya samun kulawar duniya kamar yadda ya kamata, kuma bambancin fata na iya kasancewa dalili. A baya bayan nan mun karɓi bakoncin Malam Bashir Abubakar, wani dattijo mai tattara waƙoƙi da sauran rubuce-rubucen Sheikh Usman Dan Fodiyo. Shehu Dan Fodiyo dai ya rubuta waƙoƙi da dama a rayuwarsa cikin harshen Larabci da Fulfulde, kai har ma da Hausa don wa'anzartarwa. Malam Bashir Abubakar, wanda shi ma har ta kai ga yana rubuta nasa waƙoƙin na kansa, ya ce burinsa shine a zurfafa nazari kan irin waɗannan rubuce-rubucen bayan Allah don zaƙulo ilimin da ke ciki. Yayin kuma tattaunawarsu da Muktari Adamu Bawa, ya fara da tambayarsa ko me ya ja hankalinsa ya ga buƙatar tattara rubutun waƙoƙin Shehu Dan Fodiyo.
Na farko ni dai na tattara kawai, ban damu da su ba, amma daga baya malaman jami'a suka zo suka ce, kai, ai wannan yana da amfani sosai. Shine suka kawo batun yadda za a haɓaka shi, ko su ɗauki wani daga ciki su yi nazari, su rubuta conference paper, su je
Yayin nan na kammala karatun jami'a.
Su ne. Kuma banda wannan akwai wanda suke developing ce daga su America su ɗin nan, su kam dai kawai suke so a rubuta shi da ajami na boko kuma a fassara shi su san mene yake ciki. To yanzu sabon abu da muka tuna muka fara za mu yi yanzu shine akwai inda Shehu ya ce ya ba da shawara mutum ya yi karatu, ya yi noma, kuma ya yi kiwon dabbobi gaba ɗaya, ya haɗa su, kar ya ɗauki ɗaya ya ce shi kam wannan ne ɓangarensa shi zai fi amfani.
Wannan kamar a irin shawarwarin da yake bayarwa ne da za a koya wa mutane al'amarin zaman duniya kenan.
Na'am. To don haka yanzu sai muka ɗauki wannan abin da Shehu ya ce guda ukun nan, muka ce to ya za mu yi mu haɗa shi. To dama karatu kam shi ne muke yi na wannan ɗin. Yanzu muna cikin technology. To ya za mu yi mu yi noma da kiwo ɗin.
Wato a haɗa duka uku.
A haɗa duka uku. Kamin wannan ma akwai consultant, wato doctors wanda suke so veterinary doctors haka sun samu.
Waɗannan wasu ƙwararru ne a waɗannan fannonin da kake ambata.
Ƙwararru Na'am, suna da wani ciyawa wanda in aka sa shi zai girma sosai yayi yawa, a ɗauka ma a sassaka shi yadda zai zama abinci, ba ciyawan kawai ne za su ci ba. Da wannan ciyawa ma za a iya yin wani abincin a ajiye.
Wato a sarrafa shi.
Na'am.
Ita ciyawar a sarrafa ta ta yadda za ta zama wani abinci ma ba ciyawar kawai ba.
Na'am, wanda za a ajiye
Za a iya zuba shi a buhu a ajiye tsawon lokaci.
Yawwa, haka. Sannan sun yi wannan kuma a gefe ga shanu sai suna amfani da shi. Shanu a wuri ɗaya ne suke, ba wani yawo kamar da.
Wato kana cewa tun a wancan lokaci haka su waɗannan magabata Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi maganar kiwon da ake cewa a turke shanu a wuri ɗaya ba tare da an sake su ko an bi su daji suna ta gararan ba.
Ka san mu yadda muka ɗauka a ce Shehu Usman ɗin nan waliyin Allah ne, don haka suna hangen nesa wanda zai zo kafin su sani. To kila haka ne ya sa ya faɗe shi ya ce a yi kaza, a yi kaza ɗin. Don haka yanzu yawon nan da suke yi, in aka ce su zauna wuri ɗaya, gashi mun gane cewa suna yawo 20 suna zaune, 20 nan za su kawo madara ne su yi ƙiba yadda za a yi abun nan da sauransu.
Wato a turke su zama shanun turka da ake cewa
sosai.
Wanda saniya ɗaya kila in an yanka ta ana iya samun naman da yanzu in an kwatanta da shanu sai sirfi shanu uku huɗu.
Haka.
Sai muka tuna da haka, muka ce to ai wannan matsalolin da muke da shi, yawon su ne yanzu ya zama na ba fili, ana sace-sace, ana kaza, an hana su ma, an ce ba burtalin da da su Sardauna suka yi fitar ma babu yanzu. An yi local government, an yi state, sun kwakwace, sun yanka, ba inda za ka bi. To ai su zauna a wuri ɗaya din, kuma gashi suna faɗa da manoma. So in suka zauna wuri ɗaya din, wannan nasu ne, to ai za su daina wani faɗace-faɗace ba ma su, don suna zaune wuri ɗaya karatu zai iya. Amma yawon nan a ce a bi su nan a yi kaza baya yiwuwa. Don haka shine muka ce in muka yi haka kamar yadda Shehu ya ce duka uku a gwamutsa shi a yi ɗin nan, to zai fi amfani.
Wannan ilimin ko kuma jan hankali da Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi, a wace waƙa ya yi ne, ko kuma suna nan a waƙoƙinsa da dama ne, ko kuma wata waƙa ce musamman takanas ya fito da ya ba da waɗannan shawarwari?
Yana nan cikin kawai wa'azin da ya yi a zaune kawai ya yi wa'azin, sai aka rubuta a littattafansa. Na Larabci ma akwai, ba sai na waƙoƙin Fulatanci ba. Wannan an san shi da shi ko ina haka ɗin da ya faɗa ana amfani da shi.
To kamar kun yi ƙoƙari ne haka wajen ɗauko waɗannan bayanai haka ku ƙara baddala su a littafi ko kuma a waƙen kamar yadda kuma kawai ilimin kuka ciro kuke so a kawo shi a aiwatar?
Zai fi amfani.
Wannan ilimin ko kuma jan hankali da Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi, a wace waƙa ya yi ne, ko kuma suna nan a waƙoƙinsa da dama ne, ko kuma wata waƙa ce musamman takanas ya fito da ya ba da waɗannan shawarwari?
Yana nan cikin kawai wa'azin da ya yi a zaune kawai ya yi wa'azin, sai aka rubuta a littattafansa. Na Larabci ma akwai, ba sai na waƙoƙin Fulatanci ba. Wannan an san shi da shi ko ina haka ɗin da ya faɗa ana amfani da shi.
To kamar kun yi ƙoƙari ne haka wajen ɗauko waɗannan bayanai haka ku ƙara baddala su a littafi ko kuma a waƙen kamar yadda kake yin wasu, ko kuma kawai ilimin kuka ciro kuke so a kawo shi a aiwatar da shi haka a zaman duniya?
Yanzu dai da muka yi fara wannan dai, wasu masu hannu da shuni ko gwamnatoci mun ga yanzu suna batun yi wannan, shine sai a ce a yi proposal.
Wato a gabatar da ƙuduri kamar shawara.
gabatar da Ƙuduri cewa ga abin da yanzu ake so a yi, su gani ko su turo wasu ne su zo su yi wannan karatun a cikin wannan wurin inda aka riga aka yi, ko kuma mutumin shi ya ce zai nemo ƙaton fili ya yi wannan da kansa, kawo shanu, a yi borehole, a samu ruwa, a kawo wannan ciyayin ana sarrafawa, ana komai da komai, ya zamana kowa ya zo ya gani gashi ya ajiye. In ya ga wannan ya ga kamar misali shi ma ya koya, sai ya je ya fara. Yanzu kam muna ta jan hankalinsu ga abu fa mai kyau a yi, ga abu fa mai kyau a yi.
An karɓi tayin naku haka?
Eh, yanzu mutum uku dai sun ce mu turo musu.
Mutum a ɗaiɗaiku ko kamfanoni ko ƙungiyoyi ko gwamnati?
Ɗaiɗaiku, kuma nan gwamnati kuma wani wanda yake su ne a ministry, sabon ministry da aka yi ɗin nan.
Ma'aikatar kula da kiwon dabbobi.
Kwamiti bari su ga abubuwan kafin su zo su sa wannan a cikin abun nan.
Su muhimman waƙoƙin da ka tattara a taskarka.
Akwai na Shehu wanda yake muhimmi ne, don kamar yanzu in aka rasa ruwa ɗin nan ake zuwa waje a je a yi roƙon ruwa ɗin nan. Akwai waƙan da Shehu ya yi ya zama kamar formula ne, in aka yi ta aka gama kawai shine an gama roƙon ruwa ɗin. Wani ɗaya daga cikin malamai suna yi, sauran jama'a suna ansawa. To sunan waƙar Ya Ceniiɗo, to shine yanzu zan
Kira ka ɗan rera mana wasu baitoci.
Shi, eh. Ya ceniiɗo mo moƴƴere huɓɓinaande, daga al'arshi fasara feesinaande. Jumla min dokkiroyta yettoore maaɗa, ganda yettoore nde wona heeroyaande. Dumnu kisndam e hinnaye dow Muhammad, kam he jama'aare sunna fuu tokkinaande. Kanko cuɓɗa he nder suɓaaɓe saɗaaɓe, huunde tororaare mo fuu yo huuɓtoyaande. Ya ceniiɗo mo moƴƴere huɓɓinaande, daga al'arshi fasara feesinaande.
Wannan waƙar Ya Ceniiɗo, me yake cewa?
Ya ceniiɗo kaman ka ce Allah mai tsarki. Shine ya ceniiɗo, kamar ya buɗe da sunan Allah.
Allah sarki.
Ya ɗin nan, nan da na da ɗin nan. Amma ce ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim.
Na'am, na'am.
Na'am, Nan sai ya gabatar kasa kowanne aka buɗe, sannan ya ambaci batun sallallahu alaihi wasallama. A nan ya nuna shi ne zaɓaɓɓe cikin zaɓaɓɓu.
Na'am.
Duk abun da ka roƙa sai ka ce albarkacinsa Allah zai amsa maka abu.
Na'am.
To shi ne sai ya fara cewa ya ceniiɗo seɗen memi jeyaɓe. Ya Allah, kaga yanzu kama a ce ko fari ko wani abu dai mai wuya yanzu ya sami mutane don shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kun ga kunco yande nan da Fulatanci ne, amma duka ɗaya ne, kaman ka ce a kunce, a kunce abun. Abu ya ɗaure a kunce shi.
Na'am.
To kaga kuma ya amfani da tauhidi.
Na'am.
Kaman sunan Allah Ar-Rahman.
Na'am.
Duniya kam duk mai kyauta a duniya.
Na'am.
Don haka ya ce tun da yake haka ne, don albarkacin wannan sunansa ya sake ruwan sama kawai, kar ya lura da batun a'a mutane sun yi laifuffuka da kaza da kaza. Tun da ya halicce su, ya san kuma abin da suke ci, kuma shi yake kaddara komai, amma ya manta batun su kawai.
Batun sabo haka.
Kawo sauran mutane masu kada da sauransu.
To wannan wasu ne daga cikin waƙoƙi na, kamar a cikin taskarka ka san adadin waƙoƙi na Shehu Usman ɗan Fodiyo da kake da su?
Na sani a taskata, amma wanda muke ji ya yi kaza kam nawa ɗin da wanda nake da shi ne bai kai adadin da ake cewa ɗin ba. Wani kuma za mu ga ya karanta abu kusan ɗaya ne, watsa su ne daban-daban.
Na'am.
Amma abu ɗaya ne.
Na'am. Kana hanƙoron ka samu sauran waƙoƙin da ba ka da su haka?
To na taɓa zuwa Waziri Junaidu.
Can gidan tarihi na Sokoto.
Tarihi na Sokoto.
Fitaccen shahararren gidan tarihi na.
Amma kawai wanda duk na je da su ne akan in tabbatar ko akwai wani abu da babu ko wani da kaza ne. Amma ban samu a ce ga waɗannan kuma a ajiye wanda ni ban da shi ba bare in karɓa, sai dai in samu ƙasidu da kuma wasu wanda wasu ne suka yi wa Shehu ɗin kansa, amma ban samu wanda Shehu ne ya yi game da abu kaza in samu in ɗauka ba.
Wannan ƙoƙari na taskace waɗannan waƙoƙi sun kai ka wurare da dama. Ko za ka ɗan yi mana bita haka na inda wannan ƙoƙari ya kai ka a faɗin duniya?
Na je ƙasar Germany, ka san a Jamus suna Hausa, daga baya sai suka shiga Fulatanci. Dama harsunan Afirka kawai ake kiransu. Imma Swahili ne, Hausa ne, Bambara ne da sauransu. Daga baya bayan nan suka shigar da na Fulfulde. Akwai wata ma ta zo Bayero University Kano za ta yi PhD, amma ba ta
Wato digirin digirgir, digiri na uku.
Na uku na Fulfulde ne, amma ba ta samu supervisor ba sai da ta koma can Germany ta je ta ƙarasa. Don haka na je Germany, na je Netherlands, Holland kenan. Na je wani gari inda ake Fulfulde ɗin shi ma.
A can Holland?
Holland, eh, suna yi. Har su ya sa ni ma a class ɗinsu.
Suna koyarwa ne, ai na zaci kamar mutanen gari ne haka Fulani suke
Su mutane su, su Turawan ne, Baturen ne yake koya Turawan kuma Fulfulde ɗin. Ya sa ni in dinga faɗan musu kalma abu a cikin wannan ajami ɗin nan na wannan, ko na Arabic ko na wannan, kama a ce ya, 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 wannan ba za ka same shi a Larabci ko a nan Turanci ba. Ya ko kuma nya ko ɗa da wanda ake wannan kasan na Hausa.
Eh, waɗannan wasu.
Ko ƙa da muke Tunƙura.
Haka. Haka. Haruffa masu lanƙwasa.
Babu shi sai a wurin. A Fulfulde ɗin.
Ana kiransu haruffa masu lanƙwasa.
Na, to irin su ne suka ce in faɗe shi su ji ya ake pronouncing ɗin.
Shi ɗan mai asalin harshen su ji ya yake faɗa.
Yawwa, su ji. Kuma na je Austria, nan ma na yi wannan ɗin. Kuma na je London kam sau da yawa ma. Koyaushe na je BBC ko na je wani wuri, zan je University of London, wato ana ce SOAS, SOAS, wato School for Oriental and African Studies.
Na'am.
Nan na sha zuwa wurin. Kuma a America ma na je Northwestern University, sun gayyace ni, na je na yi fa ba da takardu guda biyu a can ɗin. Don haka na je dai kaman ƙasashe bakwai zuwa takwas a kan wannan Fulfulde ɗin.
To ban sani ba ko akwai irin wannan sha'awar haka a nan Afirka? Alal misali ko a gayyace ka ƙila ko irin ƙungiyoyin nan na haɗa kan ƙasashe irin su ECOWAS ko Tarayyar Afirka AU.
A'a, ban taɓa zuwa wannan ba, sai dai kawai kowane lokaci za a yi international conference Bayero University Kano, ne ana gayyata na in je yi wannan ɗin. Kuma akwai wani union na Kamaru shi kuma Fulani ne suke tun harshe ɗin da batun kiwo, shi kuma ana gayyata na muna zuwa Tabital Pulaaku.
Mutane za su so su ƙara ji, menene burinka game da waɗannan ayyuka rubuce-rubuce da kake taskacewa?
Da kam kamar yadda na ce maka ina yi kawai tun da na tashi da yaro. Amma daga baya ne da jami'o'i na university da sauran suka zo suka kawo shine abin da suka ce in sa a gaba yadda za a fidda wannan, tun sun san abun da ake da duka suna da muhimmanci, ba sa wasa.
Malam Bashir Abubakar Dattijo mai tattara waƙoƙi da sauran rubuce-rubucen Sheikh Usman Danfodiyo. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci da Aisha Sharifafa ta tsara mana, sai Lawal Nuhu Suleiman da ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin ke cewa ku sake kasancewa da mu nan da minti 30 a cikin shirin Hantsi idan Allah ya kai mu.